Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sunana dai Miftahu Gwani Muhammad na ɗan birni. An haife ni a unguwar Koki, ƙaramar hukumar Birni a wannan jiha mai albarka ta Kano. Shekarun haihuwa ta 30 ga watan 8 1990, 1968. Ai karatu na Alƙur'anin nan a gaban mahaifina. Dama gidanmu gida ne na makaranta, tsangaya ce. Mahaifina shine malami na tun daga alif har Allah ya mun baiwa ya kaddara min na zama na haddace wannan littafi Alkur'ani. Bayan kuma da Allah ya nuna min wannan rana ta samun haɗa tilawata, na ci gaba da karatu a wajen mahaifina na Alƙur'anin nan. To har ma kuma labari ya zawo mahaifin nawa cewar ai bana duba mushafi. Na haka daga nan mahaifina ya sake min umarni cewa tunda ya ga ina da haske, to na tafi na sa allo a gaban kakana, shine marigayi Sheikh Gwani Muhammad Ɗan Birni, Allah ji kansa da rahma, ya ji kansu gaba ɗaya da rahma. Na sa allo a gaban Malam Gwani Muhammad Ɗan Birni tsawon lokaci, kuma na samu fa'idoji a wurinsa da yawa. Kowa ya san Sheikh Gwani Muhammad Ɗan Birni ɗin nan ma'arufi ne wajen hidimar Alkur'ani. Don haka mu ba ma karatu sai da tajwidi. Saboda haka kafin na kai ga duba littafi ma, already na riga na fahimci wannan ɓangarorin. Akwai yayana kuma malamina a Gwani Yahuza Salihu Ɗan Zarga. Lokacin ya je ƙasar Masar ya yi karatu a can bayan ya bar gaban mahaifina, bayan ya dawo daga Maiduguri, da mahaifina shine malaminsa. Saboda haka da ya dawo, ina daga cikin ɗaliban farko wanda na ciri ƙur'ani daga harshensa na koyi taɗbiƙin Alƙur'ani. Kusan kaga malamina mahaifina kenan shine malamina na farko, sannan kakana, sannan wannan yayana malamina Gwani Yahuza. Waɗannan su ne ashhar malamaina na Alƙur'ani. Da yawa ma kuma wasu malaman da na karatun ilimin tajwidi kamar Shaɗibiya da sauran Jazariya da makamantansu, mafi yawansu ma ba gwanayen Alƙur'ani ba ne, amma masu ilimi ne da zurfi, sun san lugha ƙwarai da gaske. Akwai malamina da na koyi karatun tafsirin Alƙur'ani a wajensa, Allah ji kansa da rahama, Sheikh Malam Ibrahim Kyauta Madabo, Sheikh Malam Gwani Idris Mai Kajjin. Daga nan kuma haka dai aka ci gaba da bibiya, bincike can duk inda wani wuri ka sani da za ka samu karuwa, to mun bibiyi wannan. Ba zan taɓa mantawa da yana daga cikin wayewar da na samu ta karatun addini, musamman janibin Alkur'ani. Ba zan manta da wata Almarkazu Shiqafil Misri. To na shiga wannan makaranta, to a nan na haɗu da wani malami ba Misri, sunansa a Sheikh Mustapha Ramadan. Sheikh Mustapha Ramadan ya bani gudunmawa ƙwarai wajen yadda na kai ga matsayin da na kai akan wannan littafi Alkur'ani, kuma kullum yana ƙarfafa ta ƙwarai da gaske, wanda da shawararsa da shawarar mahaifina ne ma daga nan na ɗora kuma na shiga karatun wato ainihin zamani. Na shiga makarantar koyon harshen Larabci da karantar da addini wacce take nan Shahuci. To daga nan dai na ɗora, na fita na je makarantar koyon shari'a, wato legal kenan. Nan ma na samu shaida ta diploma. Daga nan na sake ɗorawa. A taƙaice dai aka tafiya ana da takardu wanda a haliyan yanzu na karatu na master degree ɗina a kan ɓangaren shari'a a wata university da take ƙasar Niger a yanzu haka haliyan. Allah ya yi min baiwa da zuwa ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ma akwai malami na da ba zan manta da shi ba, wanda na karatu har sai da na sauka cikakkiya a wurinsa, kuma akwai shaida.
Da ya bani ta ijaza har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ana kiransa a Dr. Sheikh Salahuddin Al-Misri. Wato nasarori da aka samu darajar wannan littafi Alƙur'ani la tu'ad, sai dai kawai na yi kardado na faɗi wasu a ciki. Amma daga cikin babban nasara, Allah ya saka wa mahaifina Malam Gwani Muhammad na ɗan birni da alkhairi. Ina tunawa kullum na tuna zan masa addu'a, wani lokacin ma na zubar da ƙwalla saboda tasirin maganar da ya min. Ya gaya min wata magana, yana cewa, "Miftahu, ka tsaya kai karatun Alƙur'anin nan, ba wani abu da yake da daraja sama da shi. Idan ka kiyaye shi, kai aiki da shi, ka karanta shi saboda Allah," ya ce, zai a cikin falalarsa duk abin da ake samu na rayuwa za ka same shi. Wallahi sai ke gaya mai, ya ce da gida mai kyau, da abin hawa mai kyau, da mace mai kyau, wannan kana zaune a darajarsa za su same ka. Falillahi alhamd. Kuma na ga wannan abubuwan da malam ya faɗa tun yana raye duka sun tabbata, alhamdulillahi. Kaga wannan nasara ce babba. Kai kanka yanzu na ga kana taya ni murna, ko yadda ka zo ka ga gidana, don godiya ga Allah. Muna wa Allah godiya, alhamdulillah. Da aka samu ta kai har an samu lakabi. To wannan nasara ce babba, har a janibin Ƙur'ani a ce an kai ga wani matsayi an maka naɗi na gwanintar Alƙur'ani. Wannan title ne wanda babu irinsa. Kuma na samu wannan title ɗin kaso-kaso har guda uku. Allah ya ji kan Maulanmu Khalifa Sheikh Ishaq Rabiu, ya yi min wannan naɗi, ina da shaida ta silsila har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurinsa. Sannan Allah ya saka wa malaminmu da alkhairi, yayanmu kuma Sheikh Gwani Yahuza Sale ɗan Zarga, shi ma ya yi tajdidin wannan naɗi. Sannan uwa uba a cikin garin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Madinatul Rasul, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na samu khatma cikakkiya mai inganci. Saboda me? Daga cikin nasarorin shine babban arziki da Allah ya min baiwa dalilin Ƙur'ani, da zuwa Lagos ya fi min wahala akan zuwa Madina. Na kai ga wannan matsawar, alhamdulillahi, mune wa Allah godiya. Wannan ni'ima ce, kuma yana daga cikin fadla Alƙur'anin nan, nasara ce wanda Ƙur'ani shi ya ba mu ita. To wannan dama da na samu, ina yawan shiga na fito, na shiga na fito, sai na ga, to tun daga malamai, na sake samu na yi saukar wata ƙira'a ko ruwaya daban wacce zai zama don in samu ijaza har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillahi, wannan malamin nawa a Sayyid a Sheikh Salahuddin Al-Misri, dokta ne, yana nan a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wajensa ya min wannan, yaban wannan damar, yau gobe, yau gobe, yau gobe, har na kammala, kuma ya bani ijaza. Allah ya haɗa mu aikin hajji da wani bawan Allah, yana nan a raye yanzu haka. Wato sallah kaɗai na mana, wannan sallar da na mana da bai zace na haka ba, abin ya bashi sha'awa da mamaki. Ya dawo hira kusa da ni, muna ibada kamar yadda addini ya yarda, an sarara za a ɗan tattauna magana wacce take ta hankali, ta mutuntaka. Haka yake gaya min cewar shi a rayuwarsa ba abin da yake so illa ya samu haddar Alkur'ani, amma ga shi shekaru na sun tafi mala. Sai na ce, a ranka daɗe, za ka iya. Sai ce shi ne yake so na koya masa karatu. Na ce, to ranka daɗe, kana Kaduna, ina Kano, ya za a yi? Saboda haka Allah cikin ƙudurarsa, Allah ya karɓi wannan shirin namu, ya sa wa abin albarka. Bawan Allah nan haka muka fara karatu da shi ta waya, by phone. Duk bayan sallah asbahi, kafin na shiga karatu da jama'ar unguwa da muke yi, zan ba shi 'yan mintuna, zai kirawo ni na ɗora masa karatu. Haka haka tun daga Fatihatul Kitabi sai har sai da bawan Allah dan kamar da a taƙaice na wata rana ya gayyace ni, aka yi yar kware-kware walima, ya ce na zo na ji yau ya kai sura kaza, sura kaza ɗin nan shine tun daga Fatihatul Kitabi har sai da na saurari tilawarsa kusan hizib 35 ko da shida. Kuma kyauta zato da nake a yanzu, in bai zama ya haɗa ba, to kaɗan ya rage masa ya haɗa.
Ka san ba a bari a kwashe duka. Wani baiwa baiwa ce, kowa da yadda Allah ke masa. Alhamdulillah, akwai wurare guda biyu da ba zan manta da su ba, da na sha ɗan karen wahala. Kuma na zanu har yanzu, duk lokacin da na zo na ko a sallah ko a tilawance, sai na tuna malam, sai na tuna irin yadda na samu kaina a wajen. Akwai Suratu Ibrahim alaihi salam, sai Suratul Qamar. Waɗannan surori guda biyu sun wajiga ni ƙwarai da gaske. Shu'ara wa Suratul Rahman. Kowa ya bar gida, ai gida ya bar shi. Na roƙi Allah duk daɗin da zai hana ni karantar da Alƙur'ani, Allah kar ka ban wannan daɗin. Haka duk wahalar da za ta sa ni in gaza tsayawa na karantar da mutane littafin Allah, shi ma na roƙi Allah, Allah ya tsare min wannan wahalar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.